Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bisa dukkanin alamu, hadarin guguwar siyasar 2027 na ci gaba da haska walƙiya biyo bayan hango wasu jigajigan 'yan siyasa a wannan ƙasa na yin wata ganawar sirri da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. A wani karin maganar ɗan Hausa da ke cewa da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Sai dai kuma a hannu guda, tsohon gwamnan jihar Ekiti Fayose ya bayyana cewa duk wani cece-kuce tare da sukan juna da 'yan siyasar Najeriya ke yi, wanda ake karantawa a shafukan sada zumunta, ba na gaskiya bane ba. A can jihar Jigawa kuma, idan muka leƙa, za ku ji wani ɗan siyasa na bayyana cewa al'ummar jihar sa da ma na Najeriya baki ɗaya su kwantar da hankalinsu kamar tsimma a randa, domin kuwa jam'iyyar PDP na nan dawowa a shekarar zaɓe mai zuwa domin fiddo musu kitse daga wuta. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshe da tsantsan rawin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Iya ɗaura ɗamara da kuma zage dantsan da 'yan siyasar da ke kafatanin faɗin ƙasar nan ke yi a wannan lokaci kaɗai na iya sawa a hasashen ganin irin katafariyar siyasar da za a taka a shekarar zaɓe ta 2027, wacce ba lallai bane idan an taɓa ganin irin ta a baya. Wannan dai bisa hasashe ba zai iya rasa nasaba da irin yadda jam'iyyun adawa ke ganin halin da 'yan Najeriya suke ciki na kunci da talauci a wannan lokaci kaɗai ya isa ya ba su damar ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC ba tare da wata shan wahala ba. Sai dai ita ma jam'iyya mai mulkin ta APC ana iya cewa bata naɗe hannunta ba. Domin kuwa daga nata ɓangaren tana ci gaba da ƙoƙarin ƙarawa kanta ƙarfi ta hanyar farautar wasu jigajigan 'yan siyasa daga wasu manyan jam'iyyun adawa zuwa cikinta. Sai dai kuma a wannan rana ne aka hangi wasu manyan 'yan siyasa a Najeriya waɗanda suka haɗar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen da ya gabata na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, da dai sauransu. Sun shiga wata ganawar sirri da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo a garin Abeokuta da ke jihar Ogun. Idan za ku iya tunawa, ba wannan ne karo na farko da ake samun irin wannan ziyarce-ziyarce da 'yan siyasa ke kai wa junansu ba. Domin kuwa ko a jiya ma an hango tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya kai makamanciyar irin waccan ziyara ga tsohon gwamnan jihar Osun, Rauf Aregbesola, a gidansa da ke can jihar Legas. Wanda ake ganin hakan ba zai rasa nasaba da ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma shirin tunkarar zaɓen 2027 mai zuwa ba. Sai dai kuma al'umma da dama na yi wa wannan haɗewa da 'yan siyasar kan yi a yanzu wani irin kallo, kasancewar a baya abu ne sananne an san su da yin ƙaurin suna wajen caccakar junansu. Har ma wasu daga masu fashin baki ke da ra'ayin cewa hakan ba zai rasa nasaba da kasuwar buƙata ba. Wanda ana iya cewa wannan ra'ayi nasu ya so yayi daidai da wata magana da tsohon gwamnan jihar Ekiti Fayose yayi a lokacin bikin cikarsa a shekaru 60 a duniya. Na cewa duk wani cece-kuce da ake ganin 'yan siyasa na yi ta hanyar sukan junansu da al'umma ke gani a shafukan sada zumunta na zamani ba gaskiya ba ne. Face kawai suna yi ne domin nishaɗantar da al'umma. Koma dai menene, daga ɓangaren waɗanda ake wakilta, su mana ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da irin abubuwan da suke ganin idan masu mulkin nasu sun yi musu, hakan na iya canza rayuwarsu daga tsananin da suke ciki zuwa sauƙi. Kamar yadda anan muka jiyo ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Dr. Adamu Isa Ɗanjuma bakin wafa, na baiwa 'yan majalisun tarayya wata shawara dangane da batun ƙirƙiro sabbin jihohi da cewa ba su ne suke damun al'umma ba. Abin da ya kamata su fi mai da hankali a yanzu shine samar da hanyoyin da talaka zai samu sauƙin kayan masarufi.
Wannan ƙadami da al'umma suke ji a jikin suke tafiyan biri a yashi, ya kamata a ce sanatocinmu da 'yan majalisun tarayyarmu su karkato da yanda za su yi maganan wannan tallafin mai da ya addabi al'umma, a mai da shi kamar yanda muka gada. Sannan duk tsadan kayayyakin masarufi da masana'antu da suka durƙushe, 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu su tsaya su ga cewa yanda za a farfado da hanyoyinmu. Manoma in suka samu damar noma ma, fito da kayan noman nan ba ƙaramin aiki ba ne. Yawancin jihohi yanzu sun durƙushe, babu samun kuɗin shiga. Ya ilahi, yanzu maganar da ake fa, ƙananan hukumomi a ba su kuɗaɗensu, har yanzu jan ƙafa ake.
To dakta, baka ganin cewa idan aka ƙirƙiri sababbin jihohin zai ƙara bayar da damar samun ayyukan yi da ƙirƙire-ƙirƙire da abubuwa mabambanta da za su kawo ci gaba ga tattalin arziki ga su talakawan kansu?
Yanzu ba halin da a ƙara jihohi ne yake gaban al'umma tarayyar Najeriya ba. Ilimi ya gagari ɗan talaka. Yanda talaka zai ci abinci sau ɗaya a rana ma, a wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC, abin ya addabi al'umma. Sannan kowane irin nau'in abin hawa da ake zuba ma fetur ya gagari talaka a tarayyar Najeriya. Uwa uba ilimin nan, kasuwanci duk sun durƙushe. Ya kamata 'yan majalisunmu da sanatocinmu ana so a yi amfani da wasu daga cikin ku a ce za a ƙaro jihohi. To idan da gaske ne a farfaɗo mana tattalin arzikin ƙasa, kayayyakin abinci, masarufi, komai ya sauko, talaka ya samu sa'ida, ya san cewa ya zaɓi jam'iyyar mu ta APC yanda za mu iya cin zaɓe 2027.
Bisa dukkanin alamu ra'ayin Dr. Adamu Isa Danjuma bakin wafa na ganin bakin irin rikon sakainar kashin da jam'iyyar ta APC ke yi wa al'ummar Najeriya ya so ya zo daidai da wanda Rabi Magami daga ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce a can jihar Jigawa ya zo da shi. Domin kuwa cewar sa babu wani abin a zo a gani da mulkin jam'iyyar APC ya kawo musu a jihar ta Jigawan. Har ma ya ƙara da cewa suna nan suna jiran lokacin zaɓe ya zo domin yi mata kayan raba na da yaro, tare da maye gurbin gwamnan da Mustapha Sule Lamido na jam'iyyar PDP.
Wannan karan da izinin Allah jam'iyyar APC ta gama mulki a jihar Jigawa, mai girma Ali Mustapha Sule Lamido zai karɓi gwamnan jihar Jigawa shekarar 2027, domin jam'iyyar APC a arewacin Najeriya ta mutu sakamakon sun zo sun ƙagawa mutane talauci da fatara da rashin kwanciyar hankali. Kuma jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun zo sun kawo matsaloli jihar Jigawa waɗanda talaka kullum ya kasa fita daga cikin halin da yake ciki. Kuɗaɗen da ake laftawa jihar Jigawa daga federal government da kuɗaɗe na tallafi iri-iri da ƙasashen duniya, sai ka rasa ina ake kai kuɗaɗe. Tun da mai girma Alayhi Sule Lamido ya bar mulki a jihar Jigawa, talakan Jigawa ya faɗa matsala har yau bai fita ba. Insha Allahu mai girma Alayhi Mustapha Sule Lamido zai zo a shekarar 2027, Jigawa za ta dawo hayyacinsa. Ɗan Jigawa zai san ɗan Jigawa ne, amma ba irin wannan gwamnati ta APC da ake bawa 'yan jari hujja dama, domin wani tsari da suke yi, in kai ba ɗan jam'iyyar APC bane ba za ka ci arzikin jihar Jigawa ba, domin duk 'yan siyasa na APC su ake bawa kuɗaɗen jihar Jigawa. Saboda haka da izinin Allah jam'iyyar PDP wacce take mai da kowa ɗanta ta riƙe kowa za ta dawo mulki a 2027. Duk wannan tsari na jari hujja da APC ta kawo jihar Jigawa, in Allah da za a kawo ƙarshen sa. Domin abin da APC ban sani ba shine wannan gwamnati da kuke ciki kaɗan ne waɗanda ba 'yan PDP ba, domin muna da 'yan PDP da yawa a cikin wannan gwamnati, ko muna kyauta zaton da izinin Allah idan lokacin zaɓe yayi PDP za su yi.
Sai dai a daidai lokacin da Rabi Magami ke bayyana gazawar gwamnatin jihar Jigawa, su kuma al'ummar jihar Kano bayyana jin daɗin su suke yi dangane da irin ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi musu. Kamar yadda Badamasi Ɗorayi daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ke bayyana gwangwaje wasu hukumomi da gwamnan ya yi da kyautar motoci don ƙarfafa ayyukansu a matsayin abin ayaba ne.
Ka duba mai girma gwamna saboda security da yake so a tabbatar da shi a jihar Kano, yanda ya ba wa 'yan sanda motoci wanda za su shiga loko da sako su gudanar da tsaro. Mai girma gwamna a cikin adalcinsa ya ɗauko motoci ya ba hukumar shara ta jihar Kano. Wannan tsarin da mai girma gwamna yake, dole ka gode masa. Mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayin mu na talakawan jihar Kano muna kira hukumar nan ta NDLEA, ya kamata mai girma gwamna ka gwangwaje su da sababbin abubuwan hawa domin me su kawo jihar Kano ci gaba. Yanzu duk ta'addancin nan da ake na yara, zaka ji can ana kaza ana kaza, ina tabbatar maka da cewa harka ce ta ƙwaya. Wannan hukuma ta NDLEA din, mai girma gwamna ya kamata a ɗauke ta a gwangwaje ta da motoci domin su ci gaba da abubuwan da ya kamata a jihar Kano. Domin mai girma gwamna, tun motocin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wannan hukuma ta NDLEA lokacin yana gwamna, ina tabbatarwa da al'umma a yanzu maganar da ake motocin nan sun rage, ba su fi guda uku ba, kuma da ƙyar suke tafiya, wata ran sai an tura suke tashi. Mai girma gwamna, a wayi hukumar NDLEA domin ku tare da su ku ba jihar Kano ci gaba. Ake taimakon wasu ma wanda ba su kai DLA ba taimakon al'umma. Mai girma gwamna, ka taimaki wannan NDLEA ɗin.
Badamasi Ɗorayi na tsaka da yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa waccan hidima da yi wa waɗancan hukumomi na ba su kyautar motocin da za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Shi kuma Ahmad Shawus Madigawa daga jam'iyyar NNPP bayyana cewa yake yi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu dangane da ayyukan kilomita 5-5 da gwamnan yake yi a ƙananan hukumomi 44. Sai dai kuma fa ya ce a yanzu an kai matakin da mutane a mazaɓar su ke yi musu ɗan kira saboda lalacewar su hanyoyi da bayyana cewa ya kamata a kai musu ɗauki.
In yaba mai girma gwamna bisa wannan ayyuka da yake na 55 km. Mai girma gwamna, muna da koke-koke da ake mana, musamman mu wanda muke siyasa a karamar hukumar Dala, shine titina guda biyu, kamar titin Rijiyar Abba Tashi da titi wanda yake daga Gwammaja zuwa Kuka Bulukiya wanda ya tafi ya koma har ofishin Bala DPO. Wannan titina sun mutu, mai girma gwamna, kuma an yi ƙoƙari matasa sun zaɓi wannan jam'iyya tamu, don haka suna.
Koke-koke akan cewar a kawo musu ɗauki akan wa'annan ayyuka da kake na alkhairi, su ma suna so su ɗanɗani roman dimokuraɗiyya kamar yadda ake wa shauran local government kala daban-daban ayyuka na alkhairi. Sannan kuma na je giftawa ta kasuwar Kantin Kwari, a matsayina na ɗan midiya na samu wasu mutane su nemi lamzu, suna ce min ga wanda suka cinye wannan kuɗi naira miliyan 30. To jama'a, ina so in bayyana muku ba ma daga cikin wanda suka ci wannan kuɗi naira miliyan 30.
Waɗanne kuɗi ne naira miliyan 30?
Wasu mutane ne su kwarkwar sinu suka cinye wannan kuɗi, an ba su. Mai girma gwamna ya ji kan 'yan midiya, ya ce a raba musu mutane, a bi su har wa'anda ba 'yan jam'iyya ba, saboda darajawa na mai girma gwamna ya ce a bi su duk an raba musu, amma sai aka samu wasu 'yan sama da faɗi suka bi suka lankwame suka yi rubda ciki a ciki.
Sai dai kuma duk da rashin gyara waɗancan tituna, ƙaramar hukumar Dala da Ahmad Shawus ke bayyana cewa hakan ya sa jama'a na nuna su idan suka zo wucewa. Ƙaramar hukumar Dalan ta samu tagomashin samun kwamishinan yaɗa labarai su kutum da guda, wanda Sunusi Sarkin Gida Wudil, tsohon yatse a gwamnatin jam'iyyar APC da ta gabata, ke bayyana naɗin nasa da abin da ya dace, har ma ya zarce da saka masa rigar kariya don kare shi daga masu kai masa farmaki irin na siyasa.
Ya sani fa shi kwamishina ba maganar karamar hukumar Dala ake ba, magana ake ta jihar Kano, 44 local government da mazaɓu, ba inna ba shi da mutane yake mu'amala da su akan al'amuran da suka shafi jama'a. Maganar kwamishina ta wuce a maganar iya Dala. Sannan kuma muna kare ba mai girma gwamna bisa wannan kujera da ya bashi, domin an ajiye ƙwarya a gurbinta, gogagge ne, kuma gashi yana ta fito da ayyuka na gwamnati yadda ya kamata.
To amma ana gane nagartar ɗan siyasa tun daga tushen sama, ana mazaɓarsa. Kana ganin idan yau aka ce yau mutum ya rasa mazaɓarsa, ba zai zama abin kunya ba a siyasance?
Ai bu kaga a karamar hukumar Wudil muke, ni kuma dan APC ne har yanzu, amma yabawa mai girma kwamishina nake saboda gogewarsa da cancantarsa da kuma yanna aka ɗauko shi aka bashi kujera.
Saboda a jam'iyyar ka baka da gwani kamar sa?
A'a, a jam'iyya ta ina da gwanaye da yawa. Magana ake ta duk inda kaga gaskiya ka fito ka faɗe ta. Kwamishina yaɗa labarai yana ayyukan da suka kamata, kuma yana fito da manufofin mai girma gwamna.
Anya ba shinshina jam'iyyar nan ta NNPP kake ba?
Har yanzu na APC. Iyakaci dai buri na ɗayan ga an rushe wannan shugabannin suka kasa amfanar da jam'iyyar.
Eh, waɗannan shugabanni kenan?
Wannan shugabannin na jam'iyyar APC ya kamata a rushe su.
A wani mataki wai?
Tun daga matakin mazaɓa har jiha a rushe su, a yi zaɓe, a zaɓi shugabanni na gari wanda za su haifarwa da jam'iyyar ɗa mai ido.
Kana ganin idan aka samu haka za ku iya kauda wannan gwamnati?
A wannan gwamnati kuma ai dai a ƙyale he yana Allah ya mai girma Abba yana ayyukan alkhairi birni da ƙauye.
Da yake masu iya magana na cewa daidan wani karkatar wani. A daidai lokacin da Honorable Sunusi Sarkin Gida daga jam'iyyar APC ke yaba kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano tare da bayyana rashin gamsuwarsa dangane da jagorancin jam'iyyar tasu ta APC. Tuni shi kuma tsohon kwamishina a gwamnatin NNPP ya samu matsugunni a cikin jam'iyyar APC. Har ma bayan shigarsa cikin ta, magoya bayansa daga kowane ɓangare ke ta tururuwar kai masa ziyarar nuna goyon baya. Wanda a wannan lokaci ma a muka jiyo Umar Kashe Kwabo, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Gwale, na jan tashi zugar zuwa nuna tasu mabaya da gare shi.
To Abbas Sani Abbas ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, wanda a siyasar Kano State ya yi siyasa ƙwarai da gaske. Tarihi tun daga PRP an zo an yi SDP, daga SDP an yi gwagwarmaya a cikin jam'iyyar Santa Party, daga Santa Party kuma aka faɗo cikin jam'iyyar ANPP, a jam'iyyar APP a nan ya shugaban karamar hukuma wanda aka zaɓe shi a shekara ta 2007. An yi karamar hukumar Gwale a shekara ta 1997. An yi ciyamomi da dama, wanda aka fara zaɓa shine Kawo Idris, ya kuma shugaban karamar hukuma aka zaɓi kuma Garba Ado, Allah ya gafarta masa. Da Garba Ado an yi Sani Jibrin Dan Zara, sannan sai aka yi Abbas Sani Abbas. A waɗanda aka zaɓa a kujerar mulki a karamar hukuma, ni dai duk takayin karamar hukumar da wayona da hankali na ban san an yi wani shugaban karamar hukuma irin Abbas Sani Abbas. Duka waɗanda na faɗa 'yan jam'iyyar APC ne. Karka ce wai ko wani na a'a, da Kawo Idris da Sani Dan Zara da Garba Ado, Allah ya gafarta masa, Abbas Sani duk 'yan jam'iyyar APC ne. Lallai da ka san da Abbas ya zama shugaban karamar hukuma, hannuna ba zai iya muku lissafin matasa 'yan siyasa 'yan gwagwarmaya waɗanda ya kai aiki suka sauke farali aikin hajji. Ba zan iya gaya muku waɗanda ya kai suka yi umara, waɗanda ko Abbas Sani Abbas ya ba gidaje, waɗanda wallahi azim ba su takun ƙasa a gidan haya suke, ya kira mutum ya ba shi gidaje da gidan haya ka kuma gidan nan. Waɗanda aka saka mallaki da babura da motoci kuwa, ni dai a iya sani na ake wa local government ba a wani shugaban karamar hukuma da amfana da mutane irin Abbas Sani Abbas.
Kammala jawabin Honorable Umar Kashe Kwabo ke da wuya. Shi ma Honorable Abbas Sani Abbas ya miƙe tare da gabatar da nashi jawabin da ke cike da bayyana jin daɗin sa bisa wannan ziyarar da suka kai masa.
Aikin shugaban jam'iyya ga za a kafa gwamnati. Idan an kafa gwamnati kuma za a kare mutuncin gwamnati. Za a yi kam 2027 mu gaban kafa gwamnatin jihar Kano ta APC. Duk abin da za mu da ku za mu tsarin namu ne mu da ku. Mun san ƙananan hukumomi kamar inda kuka santa. Mun san inda muke da karsashi a wajen, ba ma tsoro yanzu a sa akwatu. Mun san inda yake baina baina, mun san inda muke da ƙalubale. To yanzu kalubalen ma ya zama karsashi a wajen mu da yardar Allah.
Daga yau ɗin za mu yi ta tsari mu da ku har wata ranar Juma'a ana gobe zaɓe, mu zauna mai tsarin ƙarshe, mu shiga zaɓe, mu ci zaɓe, mu kauda wannan gwamnati. Wannan shine makasudin wannan zama. Tare za mu, tare za mu tafi, tare za mu yi aikin, tare za mu ci nasarar da yadda Allah. Idan muka zo muka ci nasara muka kawo da wayannan mutanen daga mulki, ka saka shugabanni na gari, shugaban da su haɗa kan al'umma, shugaban da su jikan al'umma, shugaban da za su raya al'umma. To wayannan shugabanni in muka yi wannan har ga Allah mun san mun gama. Za mu samu fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Zo mu yi mu tserar da bayan Allah, mu tserar da al'umma Muhammadu Rasulullahi akan tsari na zalunci da ake kai. Da fatan Allah ya mana jangora, Allah ya ba mu nasara, ya taimake mu.
Honorable Abbas Sani Abbas, tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma kenan. Sai dai kuma kalaman Abdullahi Sabo Tarauni na yin nuni da cewa masu fita daga cikin jam'iyyar tasu ta NNPP zuwa jam'iyyar APC su daina murna karansu ya kama zaki. Domin kuwa a can ɗin ma da suke tafiya ba lallai ba ne su samu abin da suke hange.
Ai gidan da kuke hange har primary election kun ci sun ƙwace, suka zo suka yi muku burin burin, kowa ya tafi ya buya. Da aka tashi sai aka bar ku kuna can gurin buyan, aka ɗauko wayan da ake so aka tura aka ba INEC, aka ce ga ɗan takara na. Ko kun manta da wannan lokacin? Aka dawo da ku ƙasa aka ce ga majalisar tarayya nan ɗin ma aka yi muku wayo, aka ce ai ga shi nan wannan mu muka sani, jam'iyya bata canja da sunan ka ba. Amma wai duk wannan halaccin da aka yi muku shine ku rasa wanda za ku zo ku dinga cin din duniyarsa sai mai girma gwamna. Kar fa ku manta, mai girma gwamna kafin Allah ne. 2019 mu muka ci gwamnati domin me? Abba shine zababben gwamnan jihar Kano a wannan lokacin. Aka fito da wani shakiyanci wai shi inconclusive, aka zo inconclusive din, aka zo aka ci zarafin talakawa, aka zo aka yi abu ashe mu muna da informa a cikin mu ba mu sani ba. Hasali ma shine ma dai jagoran hada musu alƙalaman yanda za su kayar da mu. Aka zo aka yi mai yiwuwa gashi nan yanzu tana bin su, an musu ta leƙo ta koma a cikin jam'iyyar tasu, sun zo an gama fati a ko ina ana ta murna, an ba su abin nan ɗin kududdufai su lura da su, kududdufin ma an hana su, har yanzu babu takarda ko ta kwata ba a ba su ba kududdufi ba. To saboda haka yana da kyau kowa ya gane fa cewa gaskiya guda ɗaya ce. Kar a zo a yi amfani da mu wasu daga cikin mu a zo a rusa wannan yanki namu na arewa. Duk wanda yake ƙoƙarin taɓa Kano ba wai Kano yake targeting ba, arewa yake targeting. Kano ita ce arewa.
Da kalaman na Abdullahi Sabo Tarauni, bari kuma mu leƙa unguwar Ɗanbare da ke can ƙaramar hukumar Kumbotso. Wajen wata ziyarar duba aiki da kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar ya kai domin duba aikin samar da ruwan sha da Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya yi. Har ma a yayin wannan ziyara muka jiyo Kabiru Hudu, legal advisor na NNPP Kwankwasiya a wannan mazaɓa, na bayyana cewa an madalla da sama musu wannan aiki.
Dan majalisa Mudassir Ibrahim Zawaciki godiya da wannan aiki da yi mana na sola na tankin ruwa kenan. Da muna fama da matsaloli na ruwa, wallahi idan rani ya kama da kuɗin kama ruwan da zaka samu ka siya kai wanka baya samu. Musamman wannan rijiya ni ne ma nake kula ita kusan kullum. Akalla muna ɗiba ruwan da ya kai kusan duro 150 a kullum, wanda dan garo yanzu in ya kawo unguwar tamu ma wallahi alazim neman mai sai yake irasa. Amma wannan aiki dai mana mune masa godiya 100%. Allah ya sa wannan kujera ta zame masa ta dindindin. Shugabannin yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotso, Abdullahi Gwazaye da sakataren sa Ado Lumi TV. Ni ba taɓa ganin waɗanda suke siyasa kamar irin ku wallahi, saboda gaskiya kun cika adalai. Duk inda ake siyasa dama ka zo ka ga abin da aka yi ka fito ka faɗa, ita ce siyasa. Ba ka zo a yi abin da ba a yi ba kuma ka shigo media ka zo kana ta faman abun nan. To gaskiya wannan abu naku gaskiya ne kun burge ni, kuma Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa, Allah ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira. In dai zai fito sau 100 wallahi sai mun kaɗa masa ƙuri'a sau 100, kuma insha Allah duk wanda zai bibiye shi da shari wallahi ba zai nasara a kansa ba, domin Honorable Mudassir baya neman kowa da shari. Hatta magana da ake masa ta filaye aka yi masa shari, Allah ya saka masa, domin bai da masana cikin wannan mu'amala. Fili mun san ya siya ya raba yan jam'iyya, mazaɓar Challawa ya kuma raba a mazaɓar Kureken Sani, amma ba a zo an yi masa godiya ba, amma sai da ka ba yan Kwankwasi an suke bin sa da shari.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Kabiru Hudu lakabin Eha, ita ma Hafsat Umar Isa wacce ta yi magana a madadin iyaye mata na wannan mazaɓa, ta bayyana godiyarta bisa samar musu da asibiti a wannan yankin da ɗan majalisar tasu ya yi.
Muna miƙa godiyarmu ga wannan ɗan majalisa, Mudassir Ibrahim Zawaciki. Ubangiji Allah isa ya ɗore daga nan har illa ma sha Allah. Mu mutanen Gwazaye da mutanen Ɗanbare, ƙuri'an mu taka ce. Muna bayan ka 100%. Ubangiji Allah ya sa ka ɗore. Ga asibiti an mana, an bunƙasa mana asibitoci, ga magani, ga hanya za a yi mana. Muna godiya, Allah ya ƙara arziki, ka ɗore har Da sai mun tafi Kumbotso muke samun asibiti, ko Ciranci ko mu je Ja'en muke samun asibiti, amma yanzu alhamdulillah da mu da 'ya'yanmu mu ne wa Allah godiya, mu ne wa ɗan majalisa godiya. Mu matan Gwazaye, mu mun gama karatu, 'ya'yayenmu sun gama karatu, ga mazajen duk muna zaune babu sana'a babu jari. Kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye, Honorable Ado Yalo Mai TV, mu ne muku godiya, Allah isaka da alkhairi.
Da kalaman na Hafsat Umar Isa bari mu tsallaka zuwa ƙaramar hukumar Tarauni. Zarcewa kai tsaye zuwa wajen wata ziyarar nuna goyon baya da tsohon ɗan majalisar jihar Honorable Lawal Rabiu ya kai wa takwaransa, wato tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Har ma a yayin wannan ziyara ya bayyana wannan rana da cewa rana ce ta tarihi wacce a cewarsa ba za su taɓa mantawa da ita ba.
Mun shiga jam'iyyar APC da kyakkyawar zuciya, kuma mun shiga mun tarar Hafizu Kawu yana takara, mun yi iyayenmu na Allah ya tabbatar da shi, Allah bai bashi ba, kuma ba mu yi fushi ba, muka gode wa Allah, domin duk abin da kaga Allah ya shine daidai, haka kuma shine alkhairi a tare da shi. Ba a san gobe abin da Allah zai yi ba, muna fatan Allah ya musanya musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Kuma ita buƙata a siyasa ba laifi bane ba, amma idan za a zo a nema a ɓata wani ko a ci mutuncin wani, to nema ya halatta, amma cin mutunci haramun ne. To mu a siyasa mabukata ne mu, amma ba mu yadda mu ci mutuncin wani ba, domin baka san wanda zai ba, Allah shi ya san wanda zai yi. A koda yaushe ina faɗa ina cewa ni izina ne ga jama'ar Tarauni, domin a wancan karnin idan gata ne ko kuɗi ba zan zama ɗan majalisar jiha ba, amma cikin hukuncin Allah muna yi, ana mana dariya, ana cewa tashe muke, waɗansu ma in mun zo gudu suke yi, amma da yake Allah Allah ne, Allah ya ce kun fa kun ɗin a kaina take, ba dan na fi kowa ba, Allah ya tabbatar da ni, to gobe ta Allah ce. Kuma ya yi aiki a taron local government sassa sassa da kan kan chapter zuwa mazaɓu, ba irin aikin da bai ba. In dai ana zaɓar mutum ne dan aiki, to wannan bawan Allah idan yayi ma sai mu ce 'yansa masu gada su masu.
Kammala jawabin Honorable Lawal Rabiu journalist ke da wuya. Shi ma Honorable Hafiz ya ɗora da nasa jawabin.
Lokacin da na zo, Honorable Nasir Baballe yayana ya fi ni komai a rayuwa, ya fi ni shekaru. A kujerar da yake riƙe da ita a majalisa ta House Services, ita take yan majalisa komai, ita take biyan mu albashi, motocin da ake bamu ita, hata office office da kayan cikin office ɗin nan shi yake bamu. Amma saboda menene? Allah shine malikil mulk, tutil mulka man tasha'u. Da na zo mutane cewa suke yi ban da kansila, ban da esco, ban da komai, amma mai mulkin da yake nasa ne ya bani. Lokacin kuma da na zo nake da esco, nake da kansiloli, nake da komai, sai Allah ya karɓi mulkin sa, saboda shi yake yin yanda ya so. Saboda haka a matsayin mu na masu imani sai muka gode wa Allah. Kuma a yanzu sai na ƙara gode wa Allah da ma wallahi ban koma majalisa ba, ba dan komai ba, saboda a yanzu ne na yi darasi ne ilimi wanda da na koma ba lalle in wannan ilimin ba. Allah ya bamu dama sai muka tsaya muka yi abin da ya dace a wannan ƙaramar hukuma, saboda ƙaramar hukuma ce a gaban mu. Da na zo cewa ya karka tsaya, karka ɓata lokacinka, je kai ta raba mutane kuɗi. Wallahi da na biye ta wannan na raba mutane kuɗi, da ba za ku taru a wannan lokacin ba, saboda ba da abin da zan nuna. Wannan jam'iyyar tamu in ba mu haɗa kai ba, wallahi ba za mu samu nasara ba. Yau wai ka zo ka ce ɗan jam'iyyar ka kake yaƙa, to me burinka? Sai ka je ka ɗauko ɗan jam'iyyar adawa ka yaƙe shi, ko kuma ka dada ɗan jam'iyyar adawa, shine ka burge. Yanzu yau in babur ne da ni, dan mai mota ya zo ƙofar gidana yana bashi wuta, shine zai tsorata ni. Amma kana da mota, ina da mota, kila ta mota ma ta fita ka, to me za ka tsorata ni? Ba za ka tsorata ni ba. Kujera ce na hau kafin ma kowa ya zo.
Da kalaman na Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Taraunin, za mu karkare shirin da wasu batutuwa da Musbahu Gadar Ganduje zo da su, na cewa in dai batu ake na ayyukan raya al'umma babu kamar M Nasir Ja'oji. Sai dai kuma bai gushe ba yana mai mika wani gargaɗi ga masu ganin baiken gwanin nasa a siyasance.
Duba da wannan abubuwa da ya faru na JAMB ɗin nan, ya ɗau nauyin 'ya'yan talakawa mutum 1000, ya biya wa yara scholarship mutum 20. Tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Tarauni, babu wani mahaluki ko zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe wanda ya ɗau mutum 20 ya biya musu scholarship domin tura su ƙasashen waje su je su karatu su digiri na biyu. Domin haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni mun ji daɗin wannan abu da kake na alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bamu ido ranar gani. Amma kuma mun ga wasu 'ya'yan jam'iyyar APC sun ɗauko haye wasu mutane wanda bamu san daga ina suke ba, suna taɓa muhibba ta mai girma M Nasir Ja'oji. Muna gaya wa duk wanda yake ɗaukar nauyin wa'annan mutane masu fitowa suna taɓa muhibba ta M Nasir Ja'oji, muna jan hankalinsa da ya bari, domin duk lokacin da M Nasir Ja'oji wani ya ƙara shigowa rediyo ya taɓa mutuncinsa, to fa za a je mu. Don haka muna ƙara jan hankali da dukkan wani ɗan ƙaramar hukumar Tarauni mai son ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni ya fito ya yi addu'a ga wannan bawan Allah Honorable M Nasir Ja'oji, domin Honorable M Nasir Ja'oji ba fa zaɓaɓɓe bane, ba fa naɗaɗɗe bane, amma ya ɗauko.
Ko dukiyarsa wacce yake kasuwanci da ita yana tallafar rayuwar
Amma sun ce a yanayi ne wataƙila saboda yana harin waɗancan kujeru da wataƙila yanzu haka tuna akwai waɗansu akai.
Ko M Nasir Ja'oji wannan harin kujera ko ba ya wannan harin kujera ba, al'umma su suka ga dacewar ya fito domin al'umma ne suke jin daɗin abubuwan alkhairin da yake tun kafin ma a zaɓe shi ko tun kafin a naɗa shi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Musbahu Gadar Ganduje kenan, kuma da kalaman nasa shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma wanda ya shirya shirin Abdullahi Lawan Alhatu, da kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.